Sallar dare tana sa a karɓi addu'arka. Idan kana da wata addu'a, to ka barta sai dare yayi. Kai wani laifi, kana so ka tuba, qala sa astaghfiru lakum rabbi, kamar yadda Yaqub ya gaya wa ‘'ya'yansa, ya ce zan nema muku gafara. Yana jiran wancan lokacin ne, saboda wabil ashari hum yastaghfirun. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Abu Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Ubangijinmu yana saukowa zuwa saman duniya a kowane dare idan ya zama saura sulusi dare na saura sulusi na ƙarshe, yana cewa wa zai roƙe ni in bashi, wa zai tambaya a amsa masa, wa zai nemi gafara in gafarta masa. Kana ta bacci kuma kana da damuwa kuma kana bacci? A baka da damuwa, sai dai ka rubuto a note kana ce mala a taimaka mun da addu'a. Ba za a taimaka maka ba. Ka tashi da daddare. Shi ma malam in ya tashi tasa damuwar ya sani. Wallahi duk wanda kuke rubuto takardar nan, na rantse da Allah baya ko tuna ka. In ya riga ya kibu, shi ma yana nema a bashi. To shi mutum zai tashi irin wannan lokaci, kai kana can kana ta baccin ka, ka gama danne dannen wayar ka, ka koma kana ta bacci, kuma shi kuma ya je maka addu'a. A'a, in kana so ka tashi ka roƙa, in ba ka so kuma ka zauna haka. Daga cikin fa'idodin na akwai yana sa a ta ninninka wa mutum lada ta yadda mutum zai samu wata daraja ta musamman. Annabi sallallahu alaihi sallama ya kasa mutane, ya ce wanda yake yin ƙiyamun laili ɗan kaɗan yana da wani matsayi, wanda yake yin tsaka-tsaki yana da matsayi, wanda yake yi da yawa yana da matsayi. Ya ce man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin, wanda yake yin aya 10 kadai an samu. Bi ma'ana ko da zaka tashi kai sabbi ne kawai, ko abin da ma yake ƙasa da sabbi, aya 10, to wannan ba a cewa wannan gafalalle ne, tunda da ya tashi ya dan taba. Wa man qama bi mi'ati ayatin kutiba min al-qanitin, wanda kuma yake yin har ya kai aya 100, to shi kuma wannan za a sashi cikin alqaniti na walqanitat. Amma wanda yake yin har aya 1000, to wannan kuma kutiba minal muqantari, shi kuma yana cikin waɗanda an tashi kintari kintari za a rinka basu ladan su, sai dai a rinka ɗebowa babban, sai dai a ce kawai a ɗauki babban shuri ne a ɗauka, sai a ce a ajiye a can nashi, wancan ma a can nashi ne, gwargwadon abin da ka nema gwargwadon abin da za a baka. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud kuma ingantacce ne.